Soyayya halitta ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace. Saɓanin hakan za ta sa ka susuce. San maso wani goshin wahala ne, wanda ka taimaka zai tashi ya barka a tsugunne.
Usman.
Ashe abin da yake faruwa.
Usman. Usman. Usman, ka tsaya mu.
Ya haka yi ne?
Ni dai ka tsaya, zan maka magana ne. Haba Usman. Haba Usman. Dama ina so in maka magana ne game da Khadija. Duk da dai ba so kake yi a gaya maka ba, amma sai mun gaya maka. Duk da dai yarinyar nan ita take son ka, amma kai ba son ta kake yi ba. Kuma kai ka san kana zaluntar ta.
Sosai ma.
Saboda abubuwan da kake yi sun yi yawa. Ya kamata ka tausaya mata. Yadda take son ka, ita ma kai ma ka so ta haka.
Gaskiya ko ni ma ina ganin irin wannan abu bai dace ba gaskiya. Tana son ka fa yarinyar nan. Ko da a ce ba ka son ta, a hankali za ka rinka bin abu a hankali, ba sai kun yi irin wannan ba. Ni kaina abin yana damuna. Ka san ciwon ya mace ta ya mace ne. Idan kana mata haka sai in ji tamkar ni ake yi mawa.
Gaskiya ne, duk da kasancewa ni baƙuwa ce a makarantar nan, amma tun na ji labarin ku kuma gaskiya abin ya bani mamaki. Ya kamata kai tunani cewa idan kai Allah ya jarabce ka da wannan, Allah zai iya jarabtan ka da son wata. Idan ta wulaƙanta ka, ya za ka ji?
Gaskiya ne.
Wai ko in tambaye ku, me yasa kullum ba za ku zo ku min maganar karatu ba, ko assignment ko exam? Kullum sai dai maganar Khadija, soyayya, soyayya, soyayya. Ya kuka ɗauka soyayya da daraja haka ne? Kuma ina so ku sani, ku ƙawayen Khadija ne, kamata ya ku je ku ba ta shawara ta je ta cire sona, domin wallahi ba zan iya son Khadija ba. Wallahi tallahi ba zan taɓa son Khadija ba. Kuma ina so na gaya muku, wannan shine na ƙarshe. Daga yau cikin ku duk wacce ta sake zuwa da mun maganan ashe soyayyar Khadija, wallahi sai na mata rashin mutunci.
Kai, wayyo Allah rayuwata. Ya zan yi da rayuwata ne? Allah ya dasa min soyayya Hauwa a cikin zuciyata, amma na rasa yadda zan yi. A gaskiya ya kamata in jure in sanar da ita son da nake mata. To amma tsorona shine idan har na samu na gaya mata.
Ha, Hawa?
Na'am. Dama wajen ka zan je, sai kuma muka haɗu.
Wallahi kamar kin san ni kina neman ki nake tun ɗazun wallahi.
Ayya. Me ya faru amma, lafiya da?
Dama akwai magana da nake son in faɗa miki ne.
Okay. Ina jin ka. Ni ma kuma akwai maganar da nake so na gaya maka ne.
Kai, Allah ya sa ta ci tana sona.
Eh to yanzu why not ki faɗa min, daga nan sai in faɗa miki ta ko?
Kai za ka fara gaya mun tukunna. In ya so ni ma sai in gaya ma.
Kai, in ce ina son ta kuwa? To kuma kai in ce ina son ta ƙi accepting ɗina. Ko da ke barin gwada ta.
Kina ji?
Allah ya sa ya ce yana so na.
Ina classmate ɗinmu Aisha Sani?
Ƙawata?
Eh.
Okay.
So, wallahi.
Kai, in ce ina son ta kuwa?
Kina ji na? Wallahi ina son ta.
Allah ya so ni. Ashe shi ba ma ni yake so ba, ƙawata yake so. Ina nan ina ta wahalar da zuciyana. To shi kenan, ni ma zan gwada shi. Kana son ta fa ka ce?
Eh, ina son ta.
Kana nufin ka ce min ita Aisha Sanin kake so?
Gaskiya na kama da santa.
To shikenan, kar ka damu, zan gaya mata.
To, amma kin ce min ke ma akwai magana da kike son ki gaya min ko?
Eh, daman ina son abokinka ɗin nan Adam.
Ni na yi zaton hannu guda na ɗaukar jinka. Komai aka ce akan ki kunne ba sa ɗauka. Duna rikice an warware saƙar da na tufka. Kin yarda da ni, ni ma na yarda. Ba a san rai ba, gashi za mu rabe da juna.
Shi dama ke baki da kunya, baki da hankali, ban sani ba.
Ni ba ni da kunya in dai akan maganar son ka ne, ko a ina zan iya faɗi, ko a gaban iyayen ne zan faɗi.
Dan Allah ki daina sona, domin na tsane ki, wallahi ba zan iya soyayya da ke ba. Kamata yake hau sama can sai ki faɗo. Nan ne za ki samu mutuwa, amma kina buga kanki a
Malamin ya
Wallahi. Kin ga ma ga Khadija nan ma tana zaune tana ta karatu, ta ban mu ta mana wayo wallahi. Ah. Khadija, ke kadai kin ina ta neman ki tun ɗazu baki, muna ta neman ki ba mu ganki ba. Khadija,
Ya muka ga kamar kina cikin tunani ne?
Dama kun zo ne?
Oh, wai dama duk magana da muke yi duk baki sani muna nan ba?
Kin san ina tunanin Usman, ba na iya ganin kowa a gabana. Ki yi haƙuri, ku dinga min uzuri.
Wai ke har yanzu ƙawata ba za ki cire son wannan bawan Allah a zuciyanki ba? Na gaya miki fita harkan shi, ki je ba fa abin da ya miki ranan. Haba dan Allah, haba dan Allah ƙawata, ki daina irin wannan abun mana. Ai ko ba ke ba, ko wata na gani akan hanya ana ma irin wannan abun ba zan ji daɗi ballanta na ke da kanki. Amma kike samun bakin ce mini wai kina tunanin, haba gaskiya, haba ai so ba hauka ba ne.
Na gaya miki duk abin da Usman zai yi. Ba na ganin baƙin shi, sai dai in ga farin shi. Ni ina jin daɗin da wulaƙancin da yake min. Akan da in zauna zama shiru, gwara a ce in ji ko wulaƙanta ni ne yayi in ji daɗi a rana.
Allah sarki ƙawata. Wallahi ni har tausayi kike bani. Wai me yasa har yanzu ba za ki daina son Usman ba? Tun da shi kina ta son shi, shi bai ma san kina yi ba, ba ta ke yake yi ba. Duk da dai an san so kowane da yanda yake son shi, amma ke naki yayi yawa, ke ba kya jin tausayin kanki ya ta miki wulaƙanci.
Ni na sani Usman baya so na, amma ina da tabbacin cewa wata rana zai iya so na. Ko da a ce na saƙon ƙawata ne. Ni dai fata na da ku, ku taya ni da addu'a.
Kin san dai ni ba zan zauna ɓata lokacin yi miki addu'a akan wanda bai ma san kina yi ba. Don wannan irin son jarabta ne, sai dai in yi addu'a Allah ya yahe miki.
Allah fa zai iya jarabtar ɗaya daga cikinku, amma ni soyayya ta na san jarabawa ce. Kuma dukkan wanda ya haƙuri da jarabawa, wata rana zai ga alkhairinsa.
Make kenan. Amma ni ba zan taɓa irin jure irin wannan wulaƙanci da Usman yake miki ba. Ta ya za a ki rinka gaya min irin wannan abun? Magan da ma hankali ba zai ɗauka ba. Haba dan Allah. Wallahi kin ma fara ɓata min rai dan Allah.
Sarki, ni wallahi ƙawata tausayi kike bani. Ayya.
Bari in je wajen Usman.
Na bar shi yana nan sama suna zaune shi da Adam a cikin class.
Gwara
Ke yanzu kin fi so ki je ki same shi ya ta miki wulakanci, ba kya jin komai?
Da zama shirin nan da na yi da cikin damuwan da nake, gwara a ce in je wajen shi ko wulaƙanta ni ne ya ƙara yi.
Kai baka da kunya ko? Talla mu shiru Allah. Yi mu shiru. Ina ƙwallon take? Ba ni ita nan. Ba ni ita nan. Na yi season ɗin ƙwallon.
Don Allah ina roƙonka. Ni ce Usman, alkhairi ne Allah ya tabbatar mai da shi. Wallahi ina son Usman. Ba zan taɓa iya nuna son sa ba. Usman ɗina. Usman.
Haba Khadija Muhammad. Ga sauran ɗalibai je cikin makaranta kowa je yana warware ki kuma kin dawo ne kina ta kuka?
Ba kuka nake yi ba.
Ba kuka kike ba, a haka ɗin me ya faru ne? Ba komai a haka ɗin ba komai? A haka ɗin ne ba komai?
Sa wallahi ƙarya nake yi. Kawai dai akwai wani ne wanda take so da shi Usman a aji, shine gaba ɗaya ta ɗaga hankalinta kullum sai ta zo ta yi kuka a nan.
Khadija. Ok, ce. Kin san dai cewa ina ɗaya daga cikin malamai ko? Kuma zan yi miki abin da zai cutar da ke ba. Bai kamata ki saka rayuwarki cikin wannan hali ba na soyayya. Soyayya lokaci gare ta. Ya kamata a ce yanzu kin mai da hankali gurin karatunki. Kuma shi ba a wasa da karatu. Da fata za a kiyaye, ba a wasa da karatu.
Na gode sa.
Allah ya sa.
Soyayya ce ta sa a yau nake yin kuka. Ni na yi zaton hannu guda na ɗaukar jinka.
Usman.
A'a, lafiya gaba ɗaya ko zo ko wani tsamu?
Usman, sanin kanka ne an ce makaho baya gani, amma idan ka ce mai baya gani ba zai ji daɗi a ran shi ba. So irin wulaƙancin da kake ma Khadija baya mana daɗi a ranmu, kuma ita ma baya mata daɗi. Hakan ya sa muka yi gangami, mu yan aji, muka ce za mu zo mu same ka.
Gaskiya ne. Usman, gaskiya abin da kake ma Khadija wallahi is too much. Ba zai yi a ce wai kawai idan ta ce tana son ka ba, kuma tana nuna soyayya ka a ko'ina, a ce yau wulakancin yau gobe daban, na gobe daban, na jibi daban. Ko da yaushe baka da sai da wulaƙanta, gaskiya bai kamata ba gaskiya.
Ka san zuciya kama ba laifinta ba ne, kuma kana zaluntar yarinyar ne, ya kamata ka tausaya mata. Son ka ta ce tana yi fa, ba ƙiyayyar ka ta ce tana yi.
Haka ne Usman, wannan magana ce ta gaskiya muka zo muka gaya ma gabaki ɗayan mu. Ya kamata ko da ba ka santa na gaskiya, ka koyi santa ko na wasa ne, saboda ta ji daɗi a ranta. Bai kamata kana mata wulaƙanci haka ba. Mu ma kanmu 'yan makaranta mun gaji da wulaƙanci. Ina ga ita. Gaskiya shawarar gaskiya muke baka Usman. Ka ji, ka daure ka ɗauki wannan shawarar, ka so ta ko da wasa ne. In ya so daga baya ka ce ba ka santa.
Wannan shine maganar gaskiya da muke so mu gaya maka.
Gaskiya ne abin da muka faɗa maka, ba wai ƙarya ba ne. Ya kamata ka so ta ko da kaɗan ne, saboda tana son ka tsakani da Allah. Abin da kai bai da ka yi daidai ba gaskiya.
Gaskiya dukan abokaina ne, kuma ajin ɗaya da ku. Tabbas Khadija na so na. Allah ya jarabce ta. Na yi in ga yadda zan koyi son Khadija ko da na saka ɗaya ne, amma na ƙasa. Jarabta ne wanda duka da ya same mu dukanmu. Yanzu me kuke so a yi, abokaina?
Gaskiya, if possible, kawai ka fi soyayya yarinyar nan. Dan ina da tabbacin ba za ka taɓa samun wanda ke son ka kamar yarinyar nan. Gaskiya ke.
Ku ana magana kun shiru, ba ku tausayinta ne ku?
Gaskiya.
Ka ce ba wanda baka so kana son shi, ƙarya a so. Shin idan kuna ganin nai haka daidai ne?
Ai kana ji Usman, kamar yadda classmate ɗinmu wannan ta faɗa cewa ka yi ko da a ce da ƙarya ne. So ina ganin in ka mata da ƙarya a hankali a hankali, with time za ka koya ma kanka santa.
Hankali za ta koya.
Za ta koya.
Shikenan, idan dai har ƙarya a so zai kawo mafita. Ku kira min Khadija. Eh? Ya isa. Tabbas Allah ya jarabta Khadija da sona. Shi ma jarabta ne.
Haka dai wallahi.
Sannan Allah ya jarabce ni da ƙiyayyar Khadija. Shi ma jarabta ne.
Shi ma jarabta ne.
Khadija, har yanzu kina so na?
Me zai hana?
Shi ma jarabta ne.
Shi ma jarabta ne.
Ina so ku sani dukkan wasu abubuwa da ya faru tsakanina da Khadija na wulaƙanta ta jarabta ne. Ku yi haƙuri.
Ha, ba damuwa, ita ma ta haƙura, balantana mu.
To, ai shine ai. Mu abin da muke so mu gani kenan.
Khadija, na so ki haƙuri da ni, ki manta da ni, amma na ga hakan ya kasa faruwa. Na yi ƙoƙarin da zan ga na koyi soyayya ki daidai da rana ɗaya a baya, amma Allah bai yi ba. Amma yau ina so ki sani cewa dukkan abin da zai faru yanzu a tsakaninmu, dukkan abin da zan ma Khadija a yanzu, ina so ku shaida har in dai kun yarda soyayya da nake mata da ƙiyayya da nake mata shi ma jarabta ne. To ina so ku yarda da cewa dukkan abin da zai faru yanzu jarabta ne.